Martanin 'yan Nijar bayan ECOWAS ta yanke hukunci a kan ƙasar Mali, Nijar, Burkina Faso. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika 'yan ƙasar Nijar sun ji haushi a dangane da hukuncin da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS ta yanke a dangane da a Nijar, Burkina, Mali, duba da yanayin yadda aka kallo na hakika akan ƙungiyar ta ECOWAS ba ta son ci gaban waɗannan ƙasashe. Domin kuwa ba ta tashi yanke wannan hukunci ba sai bayan da ta ga su kansu waɗannan ƙasashe sun haɗe kansu sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma sun ba da tabbacin sun fita daga ƙungiyar ta ECOWAS, wanda ba su da ranar dawowa cikin ƙungiyar ta ECOWAS akan abin da suka nuna. Shi yasa ECOWAS ɗin ta ce to ya kamata ta fito da wani zazzafin hukunci a dangane da ƙasashen, wataƙila hakan zai canza mata ƙaddararta na ficewar waɗannan ƙasashen daga cikin ƙungiyar tata. Hakika dai shugaban ECOWAS, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yanke wa waɗannan ƙasashe hukuncin cewa babu wata ƙasa da za ta iya shiga wata ƙasa wasu ƙasashe na Afirka waɗanda suke sun yi rijista da ECOWAS in bayan sai sun yi biza, dole sai an yi biza tsakaninsu da ƙasashen da za su shiga. Bi ma'ana dai duk kusancin da yake tsakanin Najeriya da Nijar, babu ta yadda za a 'yan ƙasar Nijar su shiga ƙasar Najeriya ba tare da sun yi biza ba. To aiko nan take 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fara mai da martani ta inda suke shiga ba ta nan ne suke fita ba a dangane da hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya yanke a matsayinsa na shugaban ECOWAS. A daidai wannan lokaci dai za mu iya cewa 'yan ƙasar Nijar ba su ji daɗin haka ba, haka zalika amma ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe ba su ji daɗin wannan tawari ɗin da ake so a yi ba. To wannan kenan duka duka masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.